Assalamu alaikum.
Duk wanda ba Bahaushe ba bai da rabo a wazin Sheikh Aminu Daurawa. Wannan ya nuna albarkacin musulunci kake ci ka zama shugaban ƙungiyar ba albarkacin karatun boko. Sannan a ce ɗaliban ilimi wanda suke da alaƙa da ilimi kai blocking ɗinsu, ba za su ganka ba.
Ahlus sunna wanda yake da'awa, amma ka fara sakin layi, ka fara samun zamiya, kuma sai ka yi da gaske. In ba haka ba za ka faɗa ramin halaka. Domin ban ga dalilin da dan ka je baka ga Daurawa ba kwana 3 zaka kafa bidiyo kai mai magana. Akwai malamai, akwai ɗalibai dubun dubata a Najeriya da suke zuwa neman Daurawa ba su gan shi ba, su dawo ba sa zuwa. Wasu sun fi ka ilimi, sun fi ka takawa, sun fi ka sanin ya kamata, sun fi ka ilimin boko. Wallahi suna zuwa Kano su dawo ba su ga Daurawa ba, ba sa kafe bidiyo su zagai, kuma ba sa cewa sun daina san shi, suna masa uzuri saboda suna da hankali. Dan kai ma da kana da lissafi, kana da hankali, ba za ka yi irin wannan ba. Daurawa nauyin da ke kansa ya wuce tunaninka, ya fi ƙarfinka, sai ka kai matakin shi zaka gane wannan. Kuma ni a irin gogewa ta, ni almajiri ne ni, amma ni ka ji tsaya ka ji mu yadda muke ɗaukar malamai. Duk malaman Najeriya, duk girman ka, duk matsayin ka, duk mukamin ka, ba na neman ka sani. In na san ka wannan ruwana, amma a jira nake yi wata hulɗa ta haɗa ni da kai ta yadda zaka sani. Amma in hulɗa ba ta haɗa ni ba, ba ruwana da kai. Kwanaki an yi taro nan a Kaduna, duk malaman arewacin Najeriya kusan an tara su. Muna magana da Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, ga Malam Kabiru Gombe, ga Balalau. Suna magana da Malam Kabiru Gombe, suka gama maganar su. Wallahi ko tunda na ga Malam Kabiru Gombe an fita haka ana dan jiran shi yana magana, ko tsayawa ban yi na mika masa hannu na ce Sheikh sai mun gaisa ba. Da ya gama magana ya juya, ina tsaye kuma yana gani na, dan mun tsaya ne kai ɗaukar mu uku muke magana. Ya gama maganar sa bai miƙo min hannu ba, ni kuma ce dole sai na gaisa da shi ba, saboda ban buƙatar dole sai na gaisa da shi. Duk malaman Najeriya, duk matsayinka, duk mukamin ka, ban cewa dole sai ka sani. In hulɗa ta haɗa ni mu yi, in bata haɗa mu ba kowa ya harkar gabansa, kowa ya tsaya inda yake. Dalili zai kawo ka san waye ne. Ba na neman kai. Ka je da awa Kano, ka je kai da awar ka kawai, ba sai ka nemi Daurawa ba. Kuma wa'annan matsalolin da kake so ka je gaya ma Daurawa, wai a samu malamai da za su dinga zuwa suna karantar da su. Kai shekara 20 Daurawa, Sheikh Jafar, su waye malaman Kano suke faɗan waɗannan matsalolin? Shekara 20, wallahi ban san so nawa na ji wa'annan maganganun daga bakin Daurawa ba. Yana faɗan matsaloli. Kai duk matsalar da zaka faɗa akan maguzawa da waɗanda ke shiga addinin musulunci a Kano, wallahi Daurawa ya fi kasanta, kuma ya faɗe ta, kuma ya faɗi hanyoyin da za a warware ta. Ka ce wai za ka ɗauki Daurawa ka je ka bashi shawara akan musulmai. Kai ka san tsare-tsare, ka san mutum nawa ya musuluntar a Kano? Ga Gombe yana ga Gombe ya musuluntar da sama da mutum 5,000. Ka ce za ka kawo masa wannan? Kuma da kake magana sai Daurawa ya ganka dole? Ba dole sai Daurawa ya ganka ba. Ka zo baka ga Daurawa ba, je ka wajen Sheikh Abba Koki, je ka wajen Sheikh Pakistan, je ka wajen Dr. Bashir Ali Umar, je ka wajen ga malamai na Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, ga sunan jingim a Kano. Ka je, dan akwai malaman da wallahi za su yi magana wa gwamna ya yi tasiri fiye da ma na Daurawa, saboda yana ganin Daurawa wannan ya ba su appointment. Duk a jihohinmu mun san wannan, akwai mutanen da suke control ɗin gwamna a malamai sama da waɗanda suke da appointment ƙarƙashin gwamna. Ka gane wannan karatun? Don haka babu dalilin ka kafe kana zagin, kana gagga kawai ka bi proper channel. Ka ji magana da kake faɗa, wai na bi proper channel of communication ga Daurawa. Wallahi baka bi proper channel ba, ƙarya kake, ka ci amana, ba gaskiya ka faɗa ba. Daurawa ba da girman kai ko misƙala zarratu. Wayarsa a buɗe take, duk Najeriya ana kiran wayan Daurawa. Biki ɗaurin aure na na farko, shi yana daga cikin wanda na gayyata. Abdurrahman DITB ya kira sa a waya, ya ce ga ɗaurin auren a Sudani kaza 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 kaza. Ya ce wallahi ina da program a Bauchi, da na zo ɗaurin auren. Na ce turo mun nan shi, da ya turo mun namban wayan shi, kira na da shi na farko da na kira sa ɗagawa ya kai tsaye, bai san na ba, bai san namba na ba. Tun daga lokacin muka ci gaba da waya da Daurawa, ban sani ba yanzu ba zai gane ni ba, ya rasa namba na. Amma mun samu kyakkyawan alaƙa wancan lokacin, muna magana, muna maganganu da shi. In na kira shi ya dawo yakan biyo ni wani lokacin, ko kuma in kira sa. Ka dinga uzuri. Amma yanzu bana neman Daurawa, na san nauyi masa yawa. Kwanaki ya zo har Samaru, ga cinya ta ga tashi, haka muka jona kafa muka yi sallah da shi. Ban ce Shek ba ni namban ka ba, ban buƙatar sai na karɓi namban sa, kawai je uzurorin gaban sun ishe ni ma yanzu nan uzurori na sun min yawa. So duk malaman Najeriya ne tsarin da na ɗauka kenan. In hulɗa ta kama mu yi, in bata kama ba kowa ya harkar gaban sa. Ka gano nan da ka yi haka da zaka huta. Harkar da'awa kake, in ba haka ba za ka ci gaba da cin mutuncin malamai. Kuma duk mutumin da ya kai matsayin Daurawa dole kai masa uzuri. Dan wallahi yadda popularity din Daurawa ya fi na minista, ya fi na gwamna, har ƙasashe ƙasashen nan na ƙetare inda suke magana da Hausa suna magana da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. In baka san wannan baka san wannan. Dan haka yadda yake karɓan waya ya fi wani gwamna. In ko kana son ka gwada wannan, ka je ka ce za ka ga gwamnan Gombe, ko da ka zo me yasa baka je wajen Abba Kabir Yusuf ka ce za ka gan shi ba?
Da kake maganan kaga wani kwamishina nan da na sa'a ka ci, amma ka je sanata wannan yanzu za mu haɗa ka da sanatoci 100 sai sun gasa ka, sai ka kira su so dubu ma ba su ɗauka ba. Daura amma ka gode Allah da ka je har aka ce ka je ka zo, ai magana ta gaskiya ya faɗa maka, ka je ka zo da wanda suka yi maka hanya. Kuma kana faɗan dan ka nuna ai da ka kai soja ne, sai me? Sojoji ne suka kashe mutane? Yanzu gwani ai samu ba wani soja ya rage ma hanya ba ya kashe shi. Kuma yanzu waɗannan abubuwan da kake na soki burutsu da harbatu mati da rawan kai, kana abu ir kaman wanda ake kaɗa shi da ruwan hanji, kana abu wani gargar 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 kamar mara hankali hankali. Ko mu za mu ce kar Daurawa ya ganka, sau za ka iya ciro bindigan kai ma ka harbe shi, ba wani natsuwa kake da shi ba. Na menene? Dan inda kana da natsuwa yanzu ni in naje ne kwana 100 ma ban ga Daurawa ba, zan kafa bidiyo in zage shi ba, kuma zan ce na kare shi ba. Da kake magana ka yi bidiyo ka duk abubuwan nan mu ma mun yi bidiyo mun kare shi, amma in ni naje Daurawa bai gani ba, wallahi ba zan zo kuma malamai ɗaliban ilimi da yawa haka za su mai uzuri. Saboda kakan kira gwamna ma a banza ya ki ɗaukan maganar ka, minista ma a banza, sanata ma ga sanatar ka ce, sai ka kira reps ma tarkace ya ki ɗaukan wayanka. To sai malamin addini ba ka masa uzuri ba? Nauyin da ke kan Daurawa duk Najeriya, jihohi nan Kaduna jirgin gurare muke gayyace, nan Zaria mu gayyace shi, Zamfara a gayyace shi, Sokoto, Niger, Borno, kaza, Lagos, kullum cikin kwaramniyar jama'a yake, kullum cikin amsa tambayoyi, sai turo masa tambaya a waye gari ya waye gari da text sama da 1000 a waye shi ta shigo na tambayoyin addinin musulunci. Shine alƙalanci, shine rabon gado, shine hukunci, shine sulhu, 'yan siyasa ya musu sulhu, 'yan kasuwa ya musu sulhu, 'yan kaza ya musu sulhu. Ka zo kana magana wai yaƙi, wai bai runguman addini, ma bai runguman masu addini, bai karɓan su, sai karɓan wasu mutanen banza, 'yan fim, mata suna shiga gurinsa. Gaba kaɗan so kake ka ce mata suna shiga gurin su, to matan arziki ne ba karuwai ba ne. Dan an baka ɗan an jima kaɗan ta za ka yi karuwai na shiga gurin shi, tunda ka ce 'yan fim da mawaƙa yake karɓa bai karɓan masu addini. Ba kai mai adalci ba, ƙarya kake wallahi. Duk rayuwar shi addini ce, duk hulɗarsa kuma da masu addini yake yi. Amma wani abu ne a ranka, abin da kake so shine ka tada hankalin mutane, ka jawo rigima, sai ka haɗa rigima. Abin da kake so kenan. Da gangar kake creating wannan faɗa, ka je ka ki ganin, ka je Daurawa ya ki ganin ka ne dan ka fito kai waɗannan magana. Amma ni ban ma so Daurawa ya tanka maka ba. Idza na daqa safihu fala tujibu fa khairun min ijabatihi sukutu, idza kallamtahu farrajta anhu wa in khallaitahu kabadan yamutu. Da ya shiru ya ƙyale ka. Dan haka maganar da kake yi kana cewa who is Daura, ƙarya kake. Daurawa is something. Kai ka sani ƙarya kake wallahi. Kace kana maganan ba amfanuwa da turanci, shirman banza. Sayyidina Abubakar ya iya turanci ne? Umar ya iya turanci ne? Usman ya iya turanci ne? Ali ya iya turanci ne? Sai da turanci, inda turanci ne annabawa nawa ne ba su iya turanci ba? Turanci menene a musulunci? Sai da turanci ilimin da ya fi farfesoshi 100,000 ilimi. Hamu ilimi a gurinmu ba wa ilimin boko ba ne kadai. Kake magana cewa ba ilimin boko ya kai shi a wurin, sai ya iya turanci. Turancin me? Turancin banza? Turancin me? To da wannan maganganun da kake faɗa, in ɗalibin kirki ne wai kana yana blocking ɗin ɗaliban ilimi amma yana jawo mutanen banza. Ka ji tsoron Allah. Alkhairansa ya fi yawa a musulunci kuma ya fi ka yawan alkhairai. Ka ji tsoron Allah, ka kiyaye cin mutuncin malamai. An fahimta? Wai Hizba suna faɗan maganganun banza a kansa, ƙarya kake yi. Ai kowa kai kanka ana faɗan maganganun banza a kanka. Dan wannan maganar banza, maganar wofi. Ka ji tsoron Allah. Ni ban so ya tanka maka ba, saboda yanayin security za mu bin malamanmu ne a ce Daurawa bai da tsare-tsare. Ai Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ka ƙara tsare-tsare. Wannan yadda kai mai yayi daidai, kuma kar ka gan shi, kar ka yaje duk abin da zai yi. Muna kyauta maka zato Adamu Ashaka, muna ɗauka kana da kan gado, kana ta ƙara sake kai haka kai ma Jingir ko shekarun shi baka duba, mutum yayi jikan jika da kai. Ai akwai wanda wallahi ko faɗa za a yi ko kana da gaskiya ba za ka ba kanka gaskiya ba. Ni yanzu a matakin da Daurawa yake, ko ni yayi ma laifi, wallahi zan yadda in ɗauki laifin, ni in yadda. In kai ɗan arziki ne yanzu ubanka ba zai maka laifi ba ka ce ai shine bai da gaskiya baban nawa, sai ka yadda laifin ya koma kanka saboda uba uba ne. Har yanzu ɗa yana a matsayin ɗalibi, yana a matsayin ɗalibi in kana da tarbiyya. Mun yi lakcoci akan yadda malaman magabata, Imamu Malik akan je a yi mai tambaya ya burus, mutum ya banza da mutum, har Ibnu Khayyam ce ya abal jawaba fala yuraja'u haibatan wasairuna rawakisul alqani. Kai in a wannan zamani ne da kai zage zage, sahabi ne fa yake zaunawa wani sahabin ya taka shi ya da kafar doki ya hau ya cire rawanin sa, sahabi ne yake ma wani sahabin haka. Kai in a wannan zamanin ne sai yaya? Urwatu ibn Zubair, je ka da tarihin sahabbai, je ka da Abdullahi dan Abbas yanda yake malamin sa ya ce haka za ubinna annas bi ulama ina. Kai yanzu da baka da kunya fitsararre, ka zo ka kafa bidiyo kana gaggaya ma Daurawa maganganu, kana son ka nuna Daurawa ba mutumin kirki ba ne. Ƙarya kake. Daurawa fi ka alkhairi, kuma furejo ne musu yawa. Daurawa ko ya gani ya kau da kai, ni ba zan ɗauka zan ce abubuwa sun bai yawa wannan mutum. Ya je gwamnoni ma suka yi balantana shi. Ka dinga kyautata ma mutane malam wato zato. In kuma ka ce wannan hanya zaka biyo, Adamu Ashaka, yanzu zan fara rigima da kai, kuma za mu nuna kai a ɗalibin ma ƙaramin ɗalibi ne. Muna maka kara ne ma muke cewa ɗalibin ilimi, kai ɗalibin ƙaramin ɗalibi ne. Mu ba ma malamai rashin kunya, kuma mun fi ka ɗalibta. Duk wa'azi da kake magana da da'awa duk mun yi kafin ka, duk mun yi waɗannan yawon, duk lakcocin da kai mun yi su.
Ka bi a hankali kawai da Allah. In kana son ka zama ɗa na ƙwarai kawai, ka daina mutane gaggawa giggiwa kana faɗan maganganu.
Preaching. Duk wanda ba Bahaushe ba bai da rabo a wa'azin Sheikh Aminu Daurawa. Wannan ya nuna albarkacin musulunci kake ci ka zama shugaban ƙungiyar ba albarkacin karatun boko ba. Sannan a ce ɗaliban ilimi wanda suke da alaƙa da ilimi kai blocking ɗinsu, ba za su ganka ba.